Cikin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya girmama matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin faɗi da a aikace. Wato yaya Allah a faɗance ya girmama matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yaya Allah a aikace ya girmama matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce a aikace, wannan maganan ba da iyaka, ba da bahrun la sahila lahu, bahrun la sahila lahu, wal kalamu fihi kulluhu taqribun. In ka kalli lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kaga abubuwan da Allah ya tattara a cikin janabinsa, komai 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 da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya zaɓe shi. Tun daga garin da Allah zai aiko shi, sai da Allah ya zaɓi garin. Wato a ilmance, a wajen mauki'i, in aka ce maka ka kaddara ba a yi aiko manzanni ba, a yi Ka'aba ba, a yi komai ba, in aka kalli duniya a yanda take, aka ce maka ina ne tsakiyar duniya, bature ba wai saboda an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka ba ne yasa ya kira wannan mantikan Middle East. A'a, a geografiyance ne haka wajen yake, nan ne tsakiyar duniya. Duk inda kake so ka zaɓa ka ce ina ne a duniya inda za a ce nan ne tsakiya, gabas da yamma, kudu da arewa za su zama madaidaita cikin nisa daga wajen. To ba ka da inda ya wuce wannan wajen. To kuma dama da abun ana so yaɗu, daga ina ake kawo shi? A markazud da'ira. To Makka markazud da'ira ne. To sannan kuma ka koma ka duba yadda Allah ya sharrafa garin, aka hayya a garin da addini, aka hayya a garin da ɗakin Allah, aka sanya zukata dama suna nufan wannan wajen, da duk sauran abubuwan da Allah ya mahada wa garin Makka kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan garin. To haka kuma Allah Subhanahu wataala ya nufa dan kada ya rayu ya gama rayuwarsa a wannan garin, ya zama in an zo mutum sai ya fara tunani, shin wai saboda Ka'aba aka zo garin ko saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Allah kuma ya ɗauke shi daga garin, sai ya kai shi wani gari daban, saboda ka je can inda in ka je ka san dan Annabi Muhammad ka zo, ba dan Ka'aba ba. Dan in ba dan haka ba, da sai a zo wata rana sai mutum ya ma riƙa cewa ai ba dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo Makka ba, an zo dan Ka'aba ne ko? To shikenan, bar Allah ya ɗauke manzon Allah ya kai shi wani gari wanda duk wanda ya je gari ne wanda take garin annoba, garin cututtuka, ga ruwanta in an sha ai ta ciwo haka da sauransu. Amma Allah ya tsarkake, ya gyara zuwan manzon Allah, ya sa ta zama mafi daɗin garuruwa, ita ma ta zama muharrama daga cikin haramtattun garuruwa. Sannan ma Allah Subhanahu wataala ya sanya wannan garin, kamar yadda al-Imam Malik yake gani, mafifitan garuruwa gaba ɗaya har Makka a wajen Imam Malik. Ko da yake wasu malamai sun ce a banda Makka, to amma ijma'i shine a garin akwai wajen da da sama da ƙasa da ko ina da ina ba inda ya kai shi daraja. Akwai wajen da a duk inda Allah ya halitta ba kamar nan wajen, shine inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake kwanci. Wannan kam ijma'an ba wani malami a duniya da ya saba da wannan, a sama da ƙasa da ko ina. In kana so ka ƙara da ko ina, ka ce har al'arshi, har al'arshi, ba inda ya kai wannan wajen daraja inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake kwance. Wannan ijma'an babu saɓani tsakanin malamai a cikin wannan matsala. Wanda saboda matsayin wajen sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya samo ya yanko fuloti, kamar yadda malamai ke faɗi ko, daga aljanna ya shimfiɗa a wajen. Sannan aka gina masallacin da mimbarin da masallacin da gidan. Sai yana faɗa mana baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil jannati, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka Allah ya zaɓan masa wannan ma, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka komai da komai nashi Allah yake zaɓa. In ka kalli iyayensa, akwai families daban-daban a garin Makka, amma da Allah ya tashi.